Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Ƙara kallonta Malam Nura ya ce, "Kin yi shiru, ki faɗi dukkan abin da ke zuciyarki, kar ki ji ɗarkin ji Nafisatu." A hankali ta ɗago kyawawan idanuwanta. Lokaci guda suka sarƙe da na juna, da sauri ta yi ƙasa da kai cike da kunya. Magana take so ta yi amma matuƙar kunya da nauyinsa take ji. Numfashi ya ja tare da girgiza kai. Da a ce zuciyarsa bata ga Sarayya ba, da tabbas Nafisa ta cancanci ya sota, amma bai san me ya saka zuciyarsa ta kasa yi masa adalci ba. Shigowar gwaggwabinta ya katse musu shirin, inda ta ajiye masa abinci wanda aka gama yanzu tana cewa, "Ka yi haƙuri sai yanzu aka kammala, ka san abincin yawa." Yana murmushi ya ce, "Sanda ƙoƙari gwaggo, babu komai." Kalan Nafisa ta yi ta ce, "Je ki amso masa ruwan leda a shagon Kamilu. Ruwan randan naji ya rage sanyi, rana ta tsala." Da sauri ta tashi kamar tana jira. Ta ɗauki hijabinta tare da karɓar ₦20 ɗin da gwaggo ta miƙa mata tare da ficewa. Ta haɗe jingine da bango a zaure tana sauke numfashi da sakin wani murmushi. Ba na komai bane sai na farin cikin haɗuwarta da Nura. Nafisa bata rasa masoya ba, domin tun tana da shekara 13 take da farin jinin samari, amma kasancewarta nutsatsiya ba ta da rawar kai, hakan yasa ba ta kula kowa. Yanzu shekarunta 18 ne, ta yi saukar Ƙur'ani mai girma, sannan a wannan shekarar ta kammala makarantar ta sakandare. Tana da tarbiyya daidai gwargwado, domin mahaifinsu tsaye yake a kansu. Duk da Gwaggo Bintu irin yayarta ce Baba Ramatu, amma saboda tsaye yake da gidansa dole wani abin ya gagare ta, san bai da wasa ko magana ɗaya yake yi. Duk tsiyarta sai dai ta yi tsakaninta da kishiyoyinta. Su ma ba kula ta suke yi ba sai abin ya yi tsamari. A hanyarta ta sayo ruwa ma sai da wani saurayi ya tsayar da ita, amma ta ƙi kula shi. Tana sayowa ta juyo gida da sauri, ta iske Nura har ya fara cin shinkafa da waken da aka kawo masa, wacce aka yi da fadukar manja. Ruwan ta ajiye masa guda biyu ta fita domin amsar nata. A ƙofar ɗakin ta zauna tana ci. Misalin ƙarfe 4:30 bayan ya yi sallar la'asar ya yi wa su Gwaggo sallama. Domin tuni ya miƙa wa Nafisa tsarabar da Baba ta yi masa ya kawo mata, ta karɓa tana godiya. Har bakin titi ko ta raka shi inda zai samu mashin zuwa babban titi. Duban ta yayi ya ce, "Nafisatu, gashi har zan koma baki bani gamsasshiyar amsa ba. Kin ga kuma ba kusa muke ba, dawowa ta sai an kwana biyu." Yaya Nura, karka damu, ni ba da matsala, na amince da maganar su. Gabansa ne ya buga da ƙarfi jin amsar ta bashi, har sai da ya so yin da ya sanin tambayar da ya kuma jeho mata. Wani yawu mai kauri ya haɗiye tare da murmushin yaƙe ya ce, "To shikenan Nafisatu, na gode, Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Ta amsa da amin, sannan ya hau abin hawa yana ɗaga mata hannu. Sai da ta daina hango shi ta saki murmushi tare da juyawa hanyar gida zuciyar ta fes. Nura kuwa tunda suka fara tafiya a mota yake tunani, bai so Nafisa ta amince ba, yanzu ta yaya zai tsallake wa maganar Baba tunda har yarinya ta amince. Wannan tunanin ya fi komai tada masa hankali. Sai wajen ƙarfe 7 na dare suka isa garin Katsina. Ko da ya shigo unguwarsu bai shiga gida ba, masallaci ya wuce ya yi sallar magariba. Ya zauna har sai da ya yi isha'i sannan ya tafi gida. Yana sallama Baba ta saki ajiyar zuciya tare da hamdala. "Dini, ina nan ina tunanin ko lafiya, na ga dare ya fara." "Haba Baba, me zai sa ki ɗaga hankalinki sai ka ce wani ƙaramin yaro? Dole hankalina ya tashi mana, ka san ƙarfen nasara ba shi da tabbas." Murmushi kawai yayi tare da gaishe ta, tana tambayar sa yanda ya baro su ya ce lafiya. Tuwon dawa ta yi miyar karkashi ta haɗo masa da ruwa, ya yi mata sannu. A ɗakin nata ya ci suna hira sama-sama har ya kammala ya fita da kwanukan ya wanke hannu. Ya zo ya yi mata sai da safe sannan ya koma ɗakinsa. Kwanciya ya yi saboda gobe Litinin yana so ya yi bacci da wuri, amma baccin ya ƙi zuwa. Yana ta tunanin Nafisa tare da Sarayya sai wajen 11 baccin ya yi awon gaba da shi. Da safe a makaranta suka haɗu da Sammani yake ba shi labarin dukkan abin da ya faru. Ya ɗaura da cewa babu laifi yarinyar akwai nutsuwa kuma na yi mamakin kyawunta. Sammani yana murmushi ya ce, "Masha Allah, na ji daɗi da ta kai duk yadda ake son samun macen aure. Gaskiya na taya ka murna abokina, Allah ya sa a yi da mu." Bata rai Nura yayi yana jifarsa da wani irin kallo ya ce, "Ni fa mafita nake nema yadda zan botsare ma wannan haɗin, kai kuma kana wata magana. Shawara ɗaya zan baka a matsayinka na abokina kuma aminina. Ka yi haƙuri ka auri Nafisa, ita ce ta dace da kai. Idan ma za ka auri wannan ballagazar ƙwailar yarinyar, sai ka bari bayan ka yi aure da Nafisatun, tunda ita dai Sarayya ai bata isa aure ba yanzu. Sannan namiji mijin mace huɗu ne, sannan kaga ko bayan su kana da ikon ƙara guda biyu." Numfashi Nura ya sauke tare da shan tagumi. Tabbas maganar Sammani gaskiya ce, kuma ya san bai da mafitar da ta wuce hakan. Ta wajen Sarayya kuwa Tunda ta lura da cewa Innana ta yadda tana da aljanu, sai iskancinta ya ƙara gaba. Wulaƙanci babu irin wanda ba ta aikata shi a gidan nan. Idan an yi magana sai ta fara fusge-fusge tana ƙananun surutai. Nan fa Innana duk sai ta ɗaga hankalinta ta fara yi mata hayaƙi, tana shafa mata magungunan da ta karɓo. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Haka lokaci ya dinga juyawa. Idan an kwanta a tashi, tun ana jiran kwanaki aka zo satuka har aka dawo watanni. A lokacin ne har Sarayya ta fara zuwa sakandare ta shiga JSS1. Haka Mardiya komi na shirin ta zuwa boarding Abba ya haɗa. Inda Yaya Salisu shine ya mata rakiya har makaranta, sai fatan fara karatu cikin lumana. A daidai lokacin ne kuma Kubura ta shiga SS3, ita kuwa Auta ta shiga aji 6 a primary. Maimakon Sarayya ta yi hankali an shiga babbar makaranta, sai idanuwanta ya ƙara buɗewa, ta haɗu da sabbin ƙawaye waɗanda suka haɗa unguwanni mabambanta. Jininsu sosai ya zo ɗaya da wata yarinya Hauwa wacce take da shegen rawar kai, sai gashi ita ma ba 'yar kowa ba. Dama an ce sai hali ya zo guda ake ƙawance. Ai kuwa lokaci guda Sarayya da Hauwa suka ɗinke kujerar zaman su ma guda. Hauwa idanunta a buɗe suke sosai saboda tana zama da mutane kala-kala. Ta san rayuwar masu kuɗi da talakawa domin mahaifinta mai gadi ne ko mahaifiyarta ke aikin wanke-wanke da girki a gidan da baban nata ke gadi. Amma saboda tsabar ƙarya da son burgewa cewa take gidan iyayenta ne. Kowa yadda ya sani kenan, hatta Sarayya da suka haɗu shigowarta makarantar haka ta faɗa mata, sannan kullum cikin bata labarin rayuwar jin daɗin da suke take yi. Ita kuwa da ta dawo sai ta fara faɗa wa Hindu, wacce yanzu ta ƙara gogewa ita ma har bleaching take yi. Ta yi haske sosai saboda Lawal ke saya mata mayamaye masu saka haske. Duk ta yi wani fari sosai, ba a rabu ba boko sai talla. Ta ƙara buɗewa, ƙirjinta ya cika kamar ba tsarar Sarayya ba, wacce har yanzu ba su gama fitowa ba. Har zuwa wannan lokacin Sarayya ba su taɓa haɗuwa da Lawal ba, sai dai yana yawan bawa Hindu abu ta kawo mata. Suna zaune gefen abin sana'ar Hindu wanda a shekaru biyun nan an ci gaba domin har benci gare ta wata ke ɗora komi a kai cikin wata 'yar rumfa da ta saka aka buga mata a tsohuwar kasuwa. Sarayya ta ce, "Ni fa har ga Allah rayuwar Hauwa na burge ni, ji nake ina ma iyayena ne nata. Kuɗin break fa 500 ake bata." Zaro idanu ta yi da cewa, "Kai har 500 Sarayya, ni kam wanne irin kuɗi ne da iyayenta haka?" Ke dai bari, ai mugayen masu kuɗi ne, duk da ban taɓa zuwa ba, ni kullum Affa sai dai ya haɗa mu da wata 'yar banzan ₦20, wata rana 10 yake bawa kowa a cikinmu. To ai ba za ki haɗa kanki da ita ba, tunda iyayenta masu kuɗi ne, sai ki dangwali arziki kawai ke ma. Ai kullum muna tare, dukkan abin da za ta ci tare muke ci, bayan kuɗin fa har abinci take zuwa da shi, shinkafa da miya har da nama, wani sa'ilin kuma taliya. Tabɗijan, lallai wannan hamshaƙai ne, shi yasa ba da buri da ya wuce na auri Lawal saboda rayuwar jin daɗi. Gaskiya a wannan bigiran ina bayan ki, duk da dai ni na wani ran ba mai hali ba ne. Ta ƙarashe maganar cike da damuwa. Hindu ta ja tsaki, to ke dole sai kin aure shi ne? Baki ga da na lura Sabitu bai da komai ba, sai dai kawai na ci kuɗinsa, amma maganar aure kam ko kusa ba zan fara da shi ba wallahi. Nufin ki na bar Malam Nura kenan? Kwarai kuwa. To menene amfanin auren talaka a wannan ƙarnin? Wallahi iyaye na talakawa, ba zan auri talaka ba na ƙare rayuwata a talauci. Tabbas na yarda Hindu baki san so ba. Ni fa akan Malam Nura zan iya ɓatawa da kowa. Ko da kuwa Affa ne ya ce ba zai aura min shi ba. Zaro idanu Hindu ta yi cike da tsoro tare da cewa, Affa fa mahaifinki ne. Eh, shi fa. Sarayya ta amsa mata kai tsaye ba tare da tsoro ko shakka ba kafin ta ɗaura da cewa, ina son rayuwar hutu kuma ina son masu kuɗi, amma ba zan iya rabuwa da Nura ba. Ina son sa a yanda yake kuma zan iya rayuwa da shi a hakan. Eh lallai kin afka da yawa, kila saboda kyawunsa ne dan ya fi ki kyau nesa ba kusa ba. Kuma dai me zaki ce sai ki ce, amma fa akan Nura sai mu yi faɗa wallahi. Eh na ga alama, ni kan ba wannan ne tsakaninmu ba ai, rayuwar ki ce ke ce a wahale. Inda tana faɗa ta miƙe ganin an zo sayan abinci. Sarayya ta bi ta da namujiya, tunani kala-kala na zuwa zuciyarta. Tana nan zaune har Hindu ta sayar wajen ƙarfe 5 na yamma suka nufi hanyar gida. A hanya suka haɗu da Sabitu suka ɗunguma duka zuwa gidan su Hindu. Hindu da almajiran da suka kwaso mata kaya suka shiga ciki domin ajiyewa. Sabitu ya dubi Sarayya jiki na rawa ya ce, Sarayya, har yanzu dai kin ƙi bani amsa akan magana ta ko? Wallahi na kamu da sanki. Juyowa ta yi tana masa wani kallon tara saura kwata kafin a ranta ta ayyana, budurwar ta kama gudun ta kake yi balle kuma ni. A fili kuwa cewa ta yi, ka yi haƙuri Sabitu, ni ba zan iya cin amanar Hindu ba.
Ko ma ba haka ba, gaskiya ba zan yarda da iskanci ba. Da sauri ya dube ta jin farcinta na ƙarshe, sai ya washe baki da cewa, haba Surayya, wannan abin ai ba iskanci ba ne, kuma fa ko na taɓa ki biyan ki zan yi ba kyauta ba. Nufin ka kuɗi zaka bani? Eh mana, ko nawa kike so, kuma ki tambaye ni dukan abin da kike so zan dinga baki idan har kika aminta da ni. Kirjinta ne ta ji ya buga da sauri, tana son kuɗi ko don ta dinga zuwa da su makaranta, yana ta ga Hauwa na kashe kuɗi da sayan dukkan abin da ranta ke so. Haka ma Hindu ko da yaushe cikin kuɗi take, zuba wa Sabitu ido ta yi wanda yake ta dariya, yana ɗaga mata gira ta ce, to shikenan zan yi tunani. A'a, ni dai ki faɗa min yanzu, saboda wancan lokacin shiru har yau. Shiru ta yi na wani lokaci, ganin haka ya sanya hannu a aljihu ya ciro 500 ya bata, ta karɓa da sauri ya ce, wannan toshiya na fara baki ki kashe. Ta dinga kallon kuɗin tana murmushi kafin ta bashi amsa, sai ga Hindu ta fito da sauri ta ɓoye kuɗin a hijabinta. Nan suka ci gaba da hirarsa a ƙofar gidan sai da aka kira salar magariba Sabitu ya wuce, ita ma Surayya ta nufi hanyar gida bayan sun yi da Hindu idan an kawo nefa za su haɗu a gidan kallo. Tana shiga gida ta fara muzurai ganin yin nana a tsakar gida tun kafin ta yi magana ta ce, gidan su ƙawata Hauwa na je da nake baki labari muka yi karatu saboda ni bani da manyan littattafai kuma a cikin su malaman mu suka ce jarrabawar mu za ta fito. Ajiyar zuciya innana ta yi sai ta ji hankalinta ya kwanta dan tunda Surayya ta dawo boko ta bar gida ta ce, amma daga yau idan za ki je ki dinga sanar da ni, hankali na zai fi kwanciya. To insha Allah, ta faɗa tare da wucewa tana mai jin daɗin yadda ƙaryar da ta yi ta samu shiga. Kubura dai ko ƙala bata ce mata ba bayan shigowar ta ɗakin, yayin da Auta ta ce, amma sallama tana ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, kin shigo ko sallama babu, salon ki tsorata mutane. To ban yi niyya ba, ko za ki saka ni dole na yi, ai ba ni ke da bakin ki ba. Na dai faɗa miki ne don na san baki sani ba. Rike baki Surayya ta yi cike da mamaki jin yadda Mufida ke mata rainin wayo. Kubra ta ce, kin san daman kamata dinu tudan, komi kai shi za a yi maka, ba haka kike wa Mardiya ba? Wani mugun kallo ta aika wa Kubra wacce ta kuma cewa, yayanmu maza ma na ga babarin su kika yi ba da rashin kunya balle kuma ni, musamman ko Mardiya wacce kike kallo kamar ke ce samanta. Dan auta ta miki kar ki yi mamaki, wallahi kaɗan ma kika fara gani. Okay, ki ce dama ke ce kika saka ta ta yi min ko? To wallahi kun san dai ba kan wallasa bace ni ko? Daga ke har ita zan iya da ku. Kawar da fuska Kubra ta yi tare da taɓe baki, auta kuwa tsaki ta ja tare da fita a ɗakin. Ta fi nono fari, dan aka tanka ni nima da bakina, ko ba isa a yi min abin da raina bai so ba na bari ato. Washe gari Surayya ta kasance cikin farin ciki saboda ita ma yau tana da 500 ɗin da Sabitu ya bata. Ko karyawa bata yi ba a gida, ƙarfe 7 ta wuce makaranta. Dama tunda ta haɗu da Hauwa ba kullum take karyawa ba tunda tana zuwar musu da abinci. Ni ma yau na zo da kuɗin break da yawa. Surayya ta faɗa wa Hauwa suna tsaye a filin assembly kafin a fara. Inye, wane ne ya baki? Na san dai gidanku ba za a baki kuɗi har haka ba. Maganar Hauwa ta ɓata wa Surayya rai sosai, amma ta san gaskiya ta faɗa, gidansu talakawa ne. Sai ta ce saurayin ƙawata ne ya bani. Hindu? Hauwa ta tambaya don tana shan labarin Hindu sosai. Eh ita, masha Allah ya kyauta kuwa. Daga nan suka yi shiru jin za a fara. Bayan sun koma class ne Hauwa ta ce, akwai yayana Auwal yau shine zai zo ɗauka ta. Ɗaukar ki kuma? Eh mana, ai dama kullum direba na ne ke zuwa ɗauka ta ya mayar da ni gida. Yau kuma yayana yana gida shine ya ce zai zo ya ɗauke ni. Ina so ki tsaya ku gaisa. Kallon Hauwa Surayya take yi babu ko kiftawa. Mamaki da al'ajabi take sosai da jin wannan magana, domin dama kullum tana riga Hauwa wucewa. Ashe ashe direba ne ke mayar da ita. Hauwa ganin irin kallon da take mata sai ta yi murmushi ta ce, ni fa wannan makarantar ra'ayina ne. Babu yanda daɗi da yayana ba su yi ba akan babbar makaranta ta 'ya'yan manya zan shiga amma na ƙi. To dukkan abin da nake so shi ake min, shi yasa ma kawai aka kawo ni nan ɗin. Surayya ta ƙirƙiro murmushin yaƙi domin har ga Allah ta fara kishi da Hauwa. Jin abubuwan da ake mata a gidansu yasa ta ji wata hassada tana shigar ta sai ta ce, ke kam kin ji daɗin ki wallahi. Allah ya maida ƙoƙo masaki mu samu shiƙar dawa. Ah, wannan wacce Hausa ce kike min? Kin san ba wani iya Hausa na yi sosai ba. Murmushi kawai Surayya ta yi ba tare ta kuma cewa komai ba. Ko da aka kaɗa break kuwa yau Hauwa soyayyen dankalin Turawa da soyayyen kwai ta zo musu da shi. Ga Nutrimilk guda biyu. Surayya ta buɗe ciki ta kwashi gara tana limshe idanu. Tana mugun son irin cimar nan amma babu hali.
Ta zuwa 'yar gidan Malam Shehu. Kuɗinta kuma bata samu kashewa ba har aka tashi, don komi ta ɗauka za ta siya sai Hauwa ta biya mata. Ko da aka tashe su ba tafi ba, ta jira Hauwa har sai da aka gama watsewa sai 'yan tsiraru, sannan yayan Hauwa ya zo a wata katuwar mota. Jikin Sarayya yana bari, Hauwa ta ja ta har gurin motar, inda mamallakin motar ya zuƙe gilashin yana duban su. "Oyoyo yayana," Hauwa ta furta tare da shigewa cikin farin ciki. Fitowa ya yi kawai ta ga Hauwa ta faɗa jikinsa, shi ma ya kankame ta cikin murna yana cewa, "My sweet Hauwa." Sarayya ta buɗe ido tar akan wannan mutumin. Maganar gaskiya ba yaro ba ne idan kai masa kallon ƙwarilla, amma a duba ɗaya ba za ka gane ba saboda yadda jin daɗi ya ɓoye shekarun nasa. Zai kai 42, sai dai za ka iya ce masa ɗan 30 daidai saboda kyawun jiki da na fata. Ko kusa ba sa kama da Hauwa, gashi ta kira shi da ɗan uwanta. Sai Sarayya ta yi tunanin ita ma ai gidansu ba sa kama sosai don sun fi ta kyau, musamman ma Mardiya da ta biyo Affansu, duk gidan ta fi su kyau, ga hanci kuma ita fara ce. Yayan Hauwa ya katse mata tunani ta hanyar cewa, "Sarayya ko?" Sosai ta yi mamakin jin ya ambaci sunanta. Ta yaya ya sani? Ta tambayi kanta. Zaren tunaninta ne ya ƙwace inda ta ji amsar a bakin Hauwa. Ita ce mana, ka san ba ni da ƙawar da ta fi ta kaf makarantar nan kamar yadda nake baka labari. Lallai tabbas yau na ƙara yarda. Ƙarasowa Sarayya ta yi tare da cewa, "Ina yini yayan mu, ashe ƙawar taki tana magana, na ɗauka kurma ce ai." Dukansu suka sanya dariya, ta ce, "A'a ko kusa da baki na yayan mu." "To madalla, hakan yayi kyau. Ku zo mu wuce ko?" Hauwa ta ja hannun Sarayya tana cewa, "Zo mu rage miki hanya." Arema ya take yaya Auwal. Ta ƙarashe magana tana faɗa wa yayan nata unguwar su Sarayya. Ya ce, "Babu matsala, ku shiga mu je." Hauwa na gidan gaba, Sarayya ta zauna a baya tana sauke numfashi. Jin wani sanyin AC da ke motar ya shiga sassan jikinta. Suna tafe Hauwa da yayanta suna hira. Daga gani ka san sun matuƙar shaƙuwa da juna har suka sauke Sarayya. Yaya Auwal ya ɗauki kuɗi ya bata, ta girgiza kai ya ce, "Ki karɓa mana, tunda ke ƙawar ƙanwata ce babu abin da ba zan iya yi miki ba." Karɓa ta yi tare da yin godiya suka wuce. Hauwa na ɗaga mata hannu. Juyawar da za ta yi suka yi ido huɗu da Sammani abokin Nura. Gabanta ne ta ji yayi wani irin bugawa da mugun ƙarfi ganin irin kallon da yake mata. Ko kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya juya abinsa, ta bi bayansa da kallo, ƙirjinta na bugun lugude. Ta san wannan munafikin sai ya sanar da Nura abin da ya gani. Wannan ne kawai ya ɗaga mata hankali, amma kuma da ta tuna ai Nura ya yarda da ita sai ta sauke ajiyar zuciya ta nufi hanyar gidansu cike da tunanin Hauwa da kuma yayanta. Ta yi matuƙar mamakin ganin 5,000 ne yaya Auwal ya bata, ta dinga juya kuɗin a hannunta gabanta na faɗuwa. Tabbas ta ƙara yarda ba ƙananun kuɗi ne su Hauwa suke da shi ba. Haka kawai ta ji hawaye na bin kuncinta, ji take ina ma a ce ana sauya iyaye. Tabbas da ta sauya ta zaɓi waɗanda suka fi na su Hauwa kuɗi. A ranar da wannan tunanin ta wuna kwance. Innana duk ta bi ta damu sai aikin sanni take mata, duk ɗauka take ba ta da lafiya ne, ita kam ita ɗaya ta san abin da ke zuciyarta. Wannan ne ya sakar mata da muguwar kasala da ta juya sai ta ja tsaki ko abinci ta kasa ci. Har dare yayi tana gida, da daren ma ƙin ci ta yi, ko da innana ta takura mata akan ta ci, kuka ta sakar mata. Maganin ma da ta bata ta ɗaga katifar ta jefa shi ta sha ruwan kawai. Wajen ƙarfe 9 na dare ganin Kubra sun kwanta ta fita kamar za ta yi fitsari. Babu kowa a tsakar gidan ta fice. Babu nefa ko ina duhu sai wajajen titi ne da haske. Kai tsaye bakin titi ta wuce gurin wani mai sayar da shayi. Ta ce, "Indomi nake so a dafa min da kwai." Kuɗin ya faɗa mata ta biya. Ta ce har da ruwan shayi. Zama ta yi saman bencin sa ko a jikinta duk da cewa akwai maza a gurin suna shan shayi suna hira. Kusan minti 10 aka haɗa mata komai ta karɓa tare da nufowa hanyar gida. Ko da ta koma Kubra da Auta sun yi bacci, hakan yasa ta baje a ƙasa ta ci tana korawa da ruwan shayinta. Ajiyar zuciya ta saki ranta fes tana ji ina ma a ce cimarta kenan kullum. Yanzu haka Hauwa take morewa ta ci daɗinta a gidan iyayenta, ita kuwa kullum sai ruwan koko da tuwon masara ko na dawa. Haka ta kwana zuciyarta fariƙal ta ci abin da ta daɗe tana buri, rashin kuɗin saya ne ke mata tasgaro. Da safe ganin tana shirin zuwa makaranta, Innana ta ce da ita ta haƙura zuwa gobe tunda ba ta jin daɗi. Girgiza kai ta yi da cewa muna da test ne a yau, kuma idan ban yi ba zan iya faɗuwa a jarrabawa. To shikenan, Allah ya bada sa'a. Ko kari bata tsaya yi ba ta doshi hanyar fita. Kayan makarantarta duk sun yamutse sun ci kurkuɗe don ba ta wanki sai kwana 2 ko 3. Wani lokacin ma sai a kwashe kwana 5 ɗin tana zuwa da su a haka sai tsami suke don idan ba Innana ce ta shanya mata su ba. To a haka take ajiye su da warin gumi da warin rana. Gashi ba ta wanka idan za ta tafi makaranta. Amma yau kya tsaya ki karya ko Sarayya? A'a Innana, ni kam sai na dawo. Tana faɗa ta yi ficewarta. Innana ta bi ta da namujiya.
Har ga Allah tana mamakin yadda take kauɗi yanzu gurin zuwa makaranta, duk da ta san a baya ba ta son karatun, ko me ya canja mata ra'ayinta oho. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.